العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ‘yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da yi mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ka cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an ganmu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To haƙiƙa ‘yan uwa, Annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa, yana da faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa. A faɗa ka ji daɗi, a maimaita ka ji daɗi, a nanata ka ji daɗi, a jaddada, a sake tisa ka ji daɗi, to sai Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, haƙiƙa muna ci gaba da tarihinmu na Annabi Yusufa alaihi salam. Idan ‘yan uwa ba su manta ba, mun ɗauko tarihi tun daga farko har aka kawo gacin da yau Annabi Yusufa shine ministan noma na ƙasar Misira baki ɗaya. Ma'ana, wato Annabi Yusufa ya zamana cewar shi ne lamba ɗaya wanda ya zama masanin tattalin wato arziki, sanin tattalin arziki na ƙasar Misira. Wannan ta sa aka ɗau karagar mulkin sanin tattalin arzikin Misira aka ɗora Annabi Yusufa a kai. To yanzu Annabi Yusufa ya daidaita a kan wannan gado ko wannan kujera, wato ta mulkar a taskokin Misira baki ɗaya. Annabi Yusufa, wato da Allah ya ƙaddara al'amarinsa a kan Yusufa, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala gwani ne, mai hikima ne a cikin al'amuransa. Ya kai ɗan uwa, idan ka ga wata jarraba ta zo maka, to ka yi haƙuri, da sannu Allah zai kawo ma mafita a kan wannan. Wannan jarrabawar da Allah ya ma, da sannu Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo ma mafita a cikinta. Amma idan ka kasa haƙuri, ka kasa juriya, sai raki, sai ƙara, wane kaza, ina cikin wani hali, sai Allah ya ƙyale ka da kanka, sai ya ƙyale ka da waɗanda kake kai koke-kokenka zuwa gare su, su kuma ba su da wani kataɓus akan abin da za su yaye ma. Wa ma asabaka lam liyukhdi'aka, duk abin da ya same ka bai zamo zai kuskure maka ba. Wa ma akhda'aka lam yakun liyusibaka, duk abin da ku ya kuskure maka bai zamo zai same ka ba wannan abin. To shi yasa idan Allah ya jarrabe ka, yi haƙuri.
Yanzu dai ga Annabi Yusufa, annabin Allah ne, amma Allah ya yi masa wata irin jarraba, yana matsayin ɗa, aka siyar da shi, aka dake shi, aka jefa shi a rijiya, mata suka neme shi, uwar ɗakinsa ta neme shi, amma da Annabi Yusufa ya yi haƙuri, ya kau da kai, ya dogara ga Allah, yanzu gashi Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Shi yasa Allah ya ce, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yattaqillah, duk wanda ya ji tsoron Allah akan wani al'amari, idan haram ta faɗo maka sai ka ƙyamace ta, ka ji tsoron Allah, to Allah da sannu zai kawo ma mafita. Idan Allah ya kawo ma mafita, sai kuma Allah ya azurta ka ta inda ka zata ma da ta inda baka zata ba, sai kaga Allah ya kauro ma dukkan alkhairansa. To yanzu gashi Annabi Yusufa ya zama da cewar Allah ya ɗauki mulkin Misira ya danƙa a hannun Annabi Yusufa. Annabi Yusufa kuma zai shiga wato ainihin gudanar da al'amura. To Annabi Yusufa da ya daidaita a kan wannan kujera ta ministan noma na ainihin ƙasar Misira, to sai zama da cewar a kwana a tashi, shekarar da za ta shigo shekara ce da za a yi fari. Aiko shekarar ta kama, sai Allah ya jarrabe su da fari, sai ya zama da cewar ba su da abin da za su ci, komai yana ƙarƙashin Yusufa. Wannan ta sa mutane aka dinga bujurowa zuwa ga Yusufa, saboda me? A samu abin da za a ci. Annabi Yusufa ya ce duk wanda yake da buƙatar abinci ya kawo dinariya da azurfa a ba shi abinci. Wannan ta sa mutanen Misira suka dinga tattaro dukiyoyinsu, ainihin azurfofinsu da diramominsu da dinari, aka dinga kawo Annabi Yusufa. Annabi Yusufa yana ɗauka, yana ba da abinci, ana ba shi dinariya da azurfa da dirhami, har sai da ta kai a Misira babu wani mai dinariya ko dirhami face sai a hannun Annabi Yusufa. A shekara ta ɗaya kenan daga fari. Shekara ta biyu da fari ya ƙara kamawa, sai Annabi Yusufa ya ce, to a kawo kayayyaki, mu kuma mu ba da abinci. Ya zama da cewa mutane ba su da kuɗi, sai aka dinga kawo kuɗi, aka dinga kawo kaya. Annabi Yusufa yana ba da abinci, yana ba da abinci. A shekara ta uku, sai ya zama da cewar mutanen Misira babu kuɗi, babu kaya, kuma ana da buƙatar abinci, saboda an tsinci kai a fari. Annabi Yusufa ya ce duk wanda yake da gona ya kawo gonar ya mallaka mana, mu kuma mu bashi abinci. Haka fa suka dinga ba da gonakinsu, ana ba da gonaki, Annabi Yusufa yana ba da abinci. Ni gona ta eka kaza ce, gashi a bani abinci, sai a bashi, ya ba da gona, a bashi abinci. Gona ta eka kaza ce, ya bayar a bashi abinci. Haka aka dinga a shekara ta uku, sai da ya zama da kowa ba shi da kuma gona, ba dukiya, ba kaya, ba gona, duka suna hannun Annabi Yusufa. A shekara ta huɗu, Annabi Yusufa komai ya tattara a hannunsa, ga fari an tsinci kai. Annabi Yusufa ya ce to duk wanda yake da wani bawa ya kawo bawansa ya mallaka mana shi, mu kuma mu ɗau abinci mu bashi. Sai ya zama da cewar kowa ya tattaro bayinsa ya kawo Annabi Yusufa. Annabi Yusufa ya ɗibi abinci ya basu, bayina kaza ga su na bayar a bani abinci, bawana kaza, baiwata kaza, suka dinga tattaro su suna bawa Yusufa. Sai da ya zama da cewar gaba ɗaya kowa ya miƙa bawansa zuwa ga Annabi Yusufa don a bashi abinci. Annabi Yusufa ya karɓa ya basu abinci. A shekara ta biyar, a cikin wannan fari, ba kuɗi, ba kaya, ba gonaki, ba bayi, Annabi Yusufa ya ce duk wanda yake da ɗa ko yake da ‘ya ya bayar a bashi abinci. Haka fa Mutane suka dinga ɗiban ‘'ya'yayensu maza da ‘'ya'yayensu mata suna ba wa Annabi Yusufu su, ana karɓar abinci saboda halin yunwa, halin fari da aka tsinci kai. To wannan ta sa babu dukiya, ba kaya, ba bayi, ba gonaki, ‘'ya'yan ma an tarkata an ba wa Annabi Yusufa. A shekara ta shida da fari, Annabi Yusufa ya ce to kowa ya kawo gidansa ya mallaka mana shi, mu kuma za mu ɗauki abinci mu bashi. Haka suka dinga ɗaukar gidaddajinsu waɗanda suke ciki suna ba wa Annabi Yusufa, Annabi Yusufa yana ba su abinci. Haka ta kai a shekara ta bakwai ba dukiya, ba kaya, ba gonaki, ba bayi, ba ‘'ya'ya, kuma gidaddajinsu ma sun mallaka wa Annabi Yusufa. To a shekara ta bakwai ga fari, Annabi Yusufa ya ce to duk wanda yake buƙatar abinci ya mallaka mana kansa, mu kuma za mu ɗau abinci mu bashi. Haka fa mutanen Misira suka dinga ɗaukar kayukansu suna ba wa Annabi Yusufa, Annabi Yusufa yana ɗaukar abinci yana ba su, sai da ya zama da cewa kowa ba shi da mallakin kansa da kansa, mai mulkinsa Annabi Yusufa. Wannan al'amarin na Allah ne, Allah ya ɗauka ya ba wa Annabi Yusufa. To fa sai da ya zama da Misira baki ɗaya babu wani wanda yake da wani abun mallaki sai Annabi Yusufa. Kai, ai mutane aka rasa to ya za a yi. An ba da dukiya da gonaki da ‘'ya'ya da bayi da gidaddaji, mu ma mun ba da kawunanmu ga Annabi Yusufa. Annabi Yusufa sai ya ce ina mai dafa min abinci? Aka ce gashi. Annabi Yusufa ya ce to daga yau da lokacin da za a dafa abinci so ɗaya za a dafa abinci tsakanin dare da rana. Ma'ana ni abincin da za a kawo min da kuma waɗanda suke wakilai na, waɗanda suke da wasu madafun iko a wannan masarauta, to abinci so ɗaya. Aka ce ya Yusufa, kai da taska take hannunka, ya za ka ci abinci so ɗaya? Annabi Yusufa ya ce dalili a nan, saboda idan za mu ci abinci mu ƙoshi, mu cika cikinmu, mu ci da safe, mu ci da hantsi, mu ci da rana, mu ci da maraici, a ci da daddare, to ta ina za mu kula da talakawa, mu san halin da suke ciki na yunwa? Ai ba zai yiwu ba. Shi yasa ko a yanzu shugabanninmu da a ce suna kwana da yunwa, da a ce suna yini da yunwa, wallahi da sun tausaya wa talakawa. Amma ina, ba sa kwana da yunwa, ba sa bin layin gidan mai, ba sa zuwa cunkoso na wasu hayaniyoyi. Shi yasa ba su san halin da talaka yake ciki ba, kawai dai suna ji ana faɗa ne. Amma haƙiƙanin su san abin da talaka yake ji ba za su ji ba. Shi yasa cikin hikimar Allah sai Allah ya ce to daga cikin ibaduna ga azumi, na sanya shi ga bayina ai azumi. Saboda me? Mai kuɗi da bai san yunwa ba, idan rana ta da kas ta ƙwali kansa, ya ji yunwa, ya ji ƙishirwa, sai ya tuna, oh, ashe haka talakawa suke ji a jikinsu na wannan yunwa. To sai ya taimakawa waɗanda ba su da shi. Amma za ka ga mutum a gidansa ya girke abincin shekara guda, amma ga maƙocinsa in ya ci yau, bai san me zai ci gobe ba, bai san ya za a yi ba. Wani in ya ci da safe, an jima da rana yana taskar Allah, bai san yadda za a yi ci abincin an jima ba. Amma ga wani ya girke abincin shekara, idan ya ci da safe, in ya gama sai dai a fito da shi a kyaɓar da shi a waje, bayan Allah kuma suna buƙata. To ya kamata masu kuɗi su kalli talakawansu, musamman a wannan lokaci, a wannan gaci da muke ciki na ƙuncin rayuwa da tsadar rayuwa da talauci da wani hali da ‘yan uwa al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam suka tsinci kansu. To shi yasa Annabi Yusufa sai ya kawo wannan cewar so ɗaya za a ci abinci tsakanin dare da rana, saboda Idan suka ji yunwa za a tuna da talakawa halin da suke ciki. To wannan ta sa bayan an shekara 7, Annabi Yusufa al'amari ya fara saisaita dangane da ainihin wannan fari. Sai Annabi Yusufa ya ce, to, ya mai mulki, Sarki Rayyan, ina ganin kowa da ya mallaka mana kansa, mu ‘yanta shi a matsayin da yana bawanmu, yanzu mu ‘yanta shi ya koma ɗa cikakke mai ‘yancin kansa. Sannan kowa mu mayan masa da gidansa, a mayan masa da ‘ya'yayensa, a mayan musu da gonakinsu. Annabi Yusufa ya yi wannan hukunci. Sarki Rayyanu ya ce, tun da nake ban taɓa ganin adalin sarki kamar Annabi Yusufa ba. Adalin sarki kamar Yusufa ban taɓa gani ba. Shi yasa Annabi Yusufa ya yi adalci, ya yi adalci a zamanin da yake da mulki, yana ministan noma na ƙasar Misira. To wannan ta sa Annabi Yusufa bayan ya yi mayan kowa da kayansa, mutanen Misira aka cika da mamaki, girman Annabi Yusufa ya ƙara ɗagawa, darajarsa ta ƙara ɗagawa, Allah ya yi promotion ɗin muƙamin Annabi Yusufa. Sai ya zama da cewar ai al'amarin Yusufa ya fantsama, ya yi infisha'i, ya kewaya sassan ƙasashen duniya, irin su Palestine, irin su ainihin ƙasar Sham, irin su Kan'ana. Ai wannan ainihin adalcin Annabi Yusufa ya yaɗu a sassan duniya. To yanzu Annabi Yusufa ya yi adalci, to mu kwana a Misira, a masarautar Annabi Yusufa, don mu ma mu ci arzikin Annabi Yusufa da karamcin Annabi Yusufa, mu leƙa sassan ƙasashen duniya. Daga sassan ƙasashen duniya mu kutsa zuwa ƙasar Sham. A ƙasar Sham Kan'ana take. Annabi Yaƙuba a ƙasar Kan'ana yake cikin ƙasar Sham. To mu leƙa gidan Annabi Yaƙuba. Annabi Yaƙuba ya ji karamci da adalci irin na ministan noma na ƙasar Misira, wato Yusufa. Sai yake cewa da ‘ya'yansa, ya ku ‘ya'yana, a ƙasar Misira akwai sarki adali, suna da abinci, yanzu ga shi mun tsinci kanmu a halin fari, ya kamata ku je ku samo mana abinci a wajensa. Suka ce, to ya baba. ‘Yan uwan Annabi Yusufa, ‘ya'yan Annabi Yaƙuba, su Raubilu, su Lawi, su Sham'unu, su Yahuza, su Janu, su Dan, suka tattaru gaba ɗaya, su Ashir, aka ce a zo a je a samo abinci a wajen wato sarkin Misira. Suka tattaro baki ɗaya, suka shigo izuwa Misira. Suna zuwa, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, ya ce, wa ja'a ikhwatu Yusufa, ai ‘yan uwan Annabi Yusufa sun zo izuwa ƙasar Misira, izuwa ga Annabi Yusufa. Annabi Yusufa shi ya gane waɗannan ‘yan uwana ne, amma su ba su gane Yusufa ba, haka Allah ya ba mu labari. Su ba su gane Yusufa ba, amma Yusufa ya gane ‘yan uwansa, waɗannan ‘yan uwana ne. Ai suna zuwa, Annabi Yusufa sai ya musu sallama wato da Larabci, sai suka dawo Annabi Yusufa da ainihin amsar sallamarsa da Ibraniyanci. Annabi Yusufa ya ce, kai, waɗannan ban yarda da su ba, a kama min su. Aka kama su. Annabi Yusufa ya ce, kai, waɗannan daga ina kuke? Suka ce, daga Sham muke, garin Kan'ana. Annabi Yusuf ya ce, ban yarda da ku ba. Duk yadda aka yi, ku ɗin wasu tsala'i'a ne, ma'ana ai ‘yan leƙen asiri ne, CID ne ku. Kun zo wannan gari namu ne don ku ga asirin garinmu, ku koma ku zo ku yaƙe mu, don haka ban yadda da ku ba. Suka ce, a'a, ya kai wannan adalin sarki, ai mu ba CID ba ne ba, Ba 'yan leƙen asiri ba ne ba. Ai mu a garin da muke ma, wato wani irin gari ne wanda bai shahara a duniya ba. Don haka mu fa muna da wani uba, ana ce masa Annabi Yaƙuba, shi ɗin annabin Allah ne, mu ‘ya'yansa ne gabaki ɗaya. Shi kuma annabin Allah nan annabi ne wato mai gaskiya. Ya yi kai wannan sarki, kar ka zarge mu, mu ba ɗala'i'a ba ne ba. Sai Annabi Yusuf ya ce, to idan ku ba CID ba ne ba, ba ‘yan leƙen asiri, ku nawa ne? Suka ce mu 12 ne a wajen mahaifinmu, ɗaya yana wajen mahaifinmu, ɗaya kuma ya halaka a daji. Annabi Yusufa ya ce, idan kun yadda abin da kuka faɗa, zan yadda da ku in gasgata ku, to ku je ku zo min da ɗan uwan nan naku da yake wajen babanku. Suka ce, to, ai shi wannan ɗan uwan namu da yake wajen babanmu, ai zai wahala a ce mahaifinmu ya bayar da shi mu taho da shi. Annabi Yusufa ya ce, to mutuƙar ba ku je kun zo min da ɗan uwanku ba, to ni kuma ba zan yarda da ku ba, ba zan sake ku ba. Suka ce, ya mai mulki, ka yi haƙuri. Sai Annabi Yusuf ya ce, to idan kuna so a yi muku awo, kuma kuna so na yadda da ku, ku ajiye ɗaya a cikinku. Idan kuka ajiye ɗaya a cikinku, sannan ku koma ku je ku zo min da ɗan uwanku. Annabi Yusufa ya gaya musu haka, sai suka ce to yanzu a cikinsu suka juya suke tattaunawa, wa ya kamata mu ajiye a cikinmu? Sai aka ce to a ajiye Raubilu. A wata ruwayar suka ce mu ajiye Sham'unu. Aka ce to Sham'unu ka zauna, za mu je wajen baba mu roƙe shi arziki ya ba mu ɗan uwanmu Binyaminu mu zo da shi, don sarki ya yadda cewar mu ba 'yan leƙen asiri ba ne ba. Sham'unu ya zauna tare da Yusufa. Bayan ya zauna, Annabi Yusufa ya ce to ai musu awo, kuma a kyautata musu awansu. Aka yi musu awo, aka kyautata awon, aka cika musu kayansu tsartsar. Annabi Yusufa sai ya kirawo ainihin wato masu awo, ya ce abin da nake so da ku, kuɗinsu idan kun karɓa, to kada ku bari su gan ku, kuma yadda kuɗinsu cikin kayansu, kowa ku sa mar kuɗinsu a cikin kayansa. Ai fa Yahuza aka sa masa, wani aka sa masa, Lawi shi ma aka zuzzuba musu ainihin wato kuɗinsu a cikin kayayyakinsu. Bayan an sa musu, Annabi Yusufa ya sallame su, ya ce su je su zo da ɗan uwansu. To yanzu Annabi Yusufa ya sallami ‘yan uwansa, sun tafi zuwa ga Kan'ana wajen mahaifinsu. Suna zuwa suka ce, ya baba, haƙiƙa mun samu wani irin sarki mai karamci, mai adalci, mai mutunci, mai kaza, mai kaza, amma ya baba, ka aika mu da ɗan uwanmu Bunyaminu, saboda sarki ya ce mu ‘yan leƙen asiri ne, don haka muna so ka aika mu da ainihin ɗan uwanmu Bunyaminu. Annabi Yaquba ya ce, kai kuna so na amince muku ga Bunyaminu kamar yadda na amince muku ga Yusufa? Ai ba zai yiwu ba. Suka ce, ya baba, ai ya kamata ka amince, mu fa mun ɗaukan ma alkawari za mu dawo ma da shi. Annabi Yaquba ya ce, a'a, haka kuka ɗauki alkawari akan Yusufa gabanin wannan Bunyaminu, ta yaya zan amince da ku a yanzu? Suka ce, ya baba, ai suna cikin wannan, suka ce, ya baba, wannan sarkin fa mai mutunci ne. Ai ku suna zuwa suka buɗe kayansu, ai suna buɗewa kawai, ai Yahuza na buɗe kayansa sai ya ga kuɗinsa, ai wannan ma yana buɗe kayansa shi ma ya ga kuɗinsa. Suka ce, ya baba, ka ga fa duk kuɗinmu an sa mana a ciki. Shi yasa malamai sai aka ce, to me yasa, wani dalili ne an yasa Annabi Yusufa ya ce a sa musu kuɗinsu a cikin kayayyakinsu?
Wasu malaman suka ce dalili a nan, saboda Annabi Yusufa yana so ya ƙara tabbatar da gaskiyar ‘'yan uwansa, saboda idan suka ga kuɗinsu a ciki za su ce, "La la la, ai sarki bai san an sa mana kuɗinmu ba, don haka a ɗauka a mayan masa da kuɗinsa." Ya ƙara tabbatar da gaskiyar ‘'yan uwansa. Wasu malaman suka ce, eh, wannan ma dalili ne, amma ai Annabi Yusufa ya sa a sa musu kuɗinsu ne saboda bai kamata a ce a matsayinsa na ministan noma kuma ga mahaifinsa ya aiko a sai abinci a wajensa, yana ɗa a wajen mahaifinsa kuma ya karɓi kuɗin mahaifinsa. Wannan ai ba zai yiwu ba. Wasu kai dai saɓanin malamai aka dinga kawo ruwaya ruwaya. To ai ne da suka ga haka suka ce, "Baba, kaga wannan sarki ya tabbata mai karamci ne, don haka ka haɗa mu da ɗan uwanmu Binyaminu." Sai Annabi Yaquba ya ce, "Gaskiya ne, zan yi tawakkali ko na yi tawakkali, na dogara ga Allah, kamar yadda na baku bin Yusufa, yanzu ma zan baku Binyaminu, amma sai kun mun rantsuwa da Annabi Muhammadu, khatimin nabi'ina wa imamil mursalina, sannan zan baku Binyaminu." Suka ce, "Baba, mun rantse da Annabi Muhammadu, wanda yake cikamakin annabawa kuma shugaban manzanni, mun yi rantsuwa da shi cewar za mu kula da ɗan uwanmu Binyaminu, za mu je mu dawo ma da shi." Annabi Yaquba ya ce, "To shikenan, na yarda da ku, Allah shi ne majibincin al'amurana a kanku, don haka zan ba ku Binyaminu, za ku tafi da shi zuwa can." Ai kuwa gari na wayewa, Annabi Yaquba ya ce, "Ina Binyaminu?" Ya ce, "Gani." Ya ce, "Ka shirya, za ka bi ‘yan uwanka, za ku je za ku siyo kayan abinci a Misira." Ainihin Binyaminu ya shirya, ‘yan uwan Annabi Yusufa suka ce, "Ya baba, za mu ƙara raƙumi ɗaya a kan raƙuman da muka je da su domin mu ƙara yawan laftan kayan abinci, saboda mun ga wancan sarkin wato yana da karamci, za mu je mu ƙaro abinci." Annabi Yaquba ya ce, "Ba matsala." Annabi Yaquba ya shirya ‘ya'yansa ya ce, "To ya ku ‘ya'yana, idan kun je Misira, kada ku shiga ta ƙofa ɗaya a dunƙule, ku shiga ta ƙofa daban-daban, saboda ƙofar Misira guda huɗu ce, tana da ƙofa ɗaya, biyu, uku, huɗu, to ku shiga ta ƙofa daban-daban, saboda ‘ya'yan Annabi Yaquba wato kyawawa ne, bayan kyawawa suna da kyan diri, Allah ya yi musu diri mai kyau." To Annabi Yaquba sai yake tsoron kada a ga ‘ya'yansa a dunƙule, ga kyan diri, ga kyan fuska, ga kyan halitta, ga kyan tsari, ga kyan fuska, saboda kada mayu su kama ‘ya'yansa, ko kuma wato kambun ido ko kambun baka ya kama ‘ya'yansa. Shi yasa Annabi Yaquba ya ce ku shiga ta ƙofa daban-daban. Ai kuwa Annabi Yaquba ya ce duk da haka Allah mai zartar da hukuncinsa ne da al'amarinsa akan bayansa. Duk abin da Allah ya ƙadarta ma bawa zai same shi, zai ba same shi. A taƙaice Annabi Yaquba ya yi musu nasiha, bayan ya yi musu nasiha ya tattaka musu, ‘ya'yan Annabi Yaquba suka tafi izuwa Misira, Annabi Yaquba ya dawo izuwa gida. Ai muƙaddara ‘ya'yan Annabi Yaquba sun shigo izuwa Misira. Bayan sun shigo izuwa Misira, suna zuwa suka samu Annabi Yusufa. Suna zuwa suka samu Annabi Yusufa. Annabi Yusufa yana kallon ɗan uwansa Binyaminu sai ya gane wannan ɗan uwansa ne, shaƙiƙinsa Binyaminu. Annabi Yusufa ya sa aka sauke su. Bayan an sauke su, Annabi Yusufa ya sa aka girmama masaukinsu, aka ɗaga darajarsu. Annabi Yusufa sai ya ce a kawo musu abinci.
Kowa a haɗa su mutum bibbiyu, mutum bibbiyu. Annabi Yusufa ya sa aka kawo abinci, wane da wane, wane da wane, kowa ya ja ɗan uwansa. Sai Binyaminu ya yi ragowa shi kaɗai, ba shi da ɗan uwan da zai ci abinci tare da shi. Sai Annabi Yusufa ya ce, kai, ina ɗan uwanka wanda za ku ci abinci tare da shi? Ai faɗar haka, ai Binyaminu kawai sai kuka, sai hawaye, saboda ya tuna ɗan uwansa Yusufa. Sai ya ce, to ai ni ɗan uwana ya halaka a daji. Sai Annabi Yusuf ya ce, to a kawo wani abincin, wani akushin. Bayan an kawo, Annabi Yusufa sai ya ce, to ni zo mu ci abinci tare da kai. A taƙaice dai in datse, Binyaminu ya zo ya zauna, ga Yusufa, ga Binyaminu, ga shauran ‘'yan uwan Annabi Yusufa, aka ci abinci tare. Annabi Yusufa tare da ɗan uwansa Binyaminu, wane da wane, wane da wane. To bayan an gama cin abinci, dare ya yi, Annabi Yusufa sai ya ƙara cewa, to masauki kowa a bawa shimfiɗa ɗaya ga mutum biyu, duk shimfiɗa ɗaya a bawa mutum biyu. To sai ya zama da cewar a nan ma Binyaminu sai ya ƙara ragowa shi kaɗai, ba shi da ɗan uwan da za su kwanta tare. Sai Yusufa ya ce, shin ina ɗan uwanka wanda za ku kwana tare? Sai ce, ɗan uwana ya halaka a daji. Sai Annabi Yusuf ya ce, to ni ba na zama ɗan uwanka wanda za mu kwana tare ba? Ya ce, wai ai wato idan ka yi haka ka girmama ni kuma ka karrama ni. Annabi Yusuf ya ce, to a sa mana shimfiɗa ɗaya ni da shi a ɗaki ɗaya. Bayan an sa musu shimfiɗa ɗaya, Annabi Yusufa a karo na biyu sai ya ƙara cewa a kawo abinci a ƙara ba wa baƙinsa. Aka kawo abinci aka haɗa musu suka ci abinci. Annabi Yusufa ya sa aka kawo masa abinci, ya zauna suna cin abinci shi da Bunyaminu. Sai Annabi Yusufa ya ce, ya kai Bunyaminu, ka ce ɗan uwanka ya halaka a daji. Ya ce, ƙwarai da gaske. Sai Annabi Yusufa ya ce, ya Bunyaminu, shin ba ka so a ce ni na zama ɗan uwanka ba, wannan wanda ya halaka a dajin? Sai ya ce, ai ya mai mulki, wane ne zai ƙi ka zama ɗan uwansa? Ai idan ka zama ɗan uwansa, girma da daraja da ɗaukaka ta tabbata a gare shi. Annabi Yusuf ya ce, gaskiya ne. Sai Annabi Yusufa ya ce, kana da aure ne? Sai Annabi Yusufa kai ya fara cewar, yaya sunanka? Sai ya ce, sunana Bunyaminu. Sai ya ce, menene ma'anar Bunyaminu? Sai ya ce, ma'anarsa ai lokacin da mahaifiyata za ta haife ni, a wannan naƙudar Allah subhanahu wata'ala ya yi mata rasuwa, shi yasa aka sa min Bunyaminu. Sai ya ce, gaskiya ne. Sai ya ce, to yaya sunan mahaifiyarka? Sai ya ce, sunan mahaifiyata Rahila. Sai ya ce, gaskiya ne. Yaya sunan mahaifinka? Sai ya ce, sunan mahaifina Annabi Yaquba. Sai ya ce, gaskiya ne. Sai ya ce, to wannan ɗan uwan nan naka da ya halaka a daji, yaya sunansa? Sai ya ce, sunansa Yusufa. Annabi Yusufa ya ce, gaskiya ne. Sai Annabi Yusufa ya ce, to kana da aure? Sai Bunyamin ya ce, eh, ina da aure. Sai ya ce, to kana da ‘'ya'ya? Sai Bunyamin ya ce, ina da ‘'ya'ya. Sai Annabi Yusuf ya ce, ‘'ya'yanka nawa? Sai Bunyamin ya ce, ‘'ya'yana 10. Haba mal, ka ji fa, Bunyaminu ɗan uwan Annabi Yasu, an ɗan uwan Annabi Yusufa yana da aure, ‘'ya'yansa 10. Sai Annabi Yusuf ya ce, yaya sunan ‘'ya'yanka su 10? Sai ya ce, ya Yusufa, ya kai wannan mai mulki. Ya ce, na ɗaya ana ce masa Bal'a, na biyu ana ce masa Khair, na uku ana ce masa wato Shakal, Ashkal kenan. Akwai Bal'a, akwai Khair, akwai Ashkal. Na huɗu ana ce masa wato Ahaya, na biyar ana ce masa Nu'umanu.
Na shida ana ce masa Wardu. Na bakwai ana ce mar, na takwas, na bakwai ana ce mar Wardu. Na takwas ana ce masa Ra'asu. Na tara ana ce masa wato Wardu. Sannan na 10 ana ce masa Aitamu. Waɗannan su ne ‘'ya'yan Bunyaminu, ɗan uwan Annabi Yusufa alaihi salam. To yanzu Bunyaminu ya karanta sunayen ‘'ya'yansa ga Annabi Yusufa. Annabi Yusufa sai ya ce da Bunyaminu, "Ya Bunyaminu, ka gani ɗinnan da kake gani, ai ni ne ɗan uwanka Yusufa shaƙiƙinka." Ya ce, "A'a, Yusufa, kai ne ɗan uwana?" Ya ce, "Ni ne." Annabi Yusufa ya ce, "To kai shiru, kada ka gaya wa ‘'yan uwanka cewar ni ne ɗan uwanka. Kai shiru, su ba su sani ba, amma kai yanzu ka sani ni ne ɗan uwanka shaƙiƙinka, wanda muke uwa ɗaya, ni ne Yusufa. Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙadarta na halaka ba. Kaji, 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 kaji duk abin da Allah ya hukunta. Amma ka ja bakinka kai shiru." Ai kuwa Binyaminu ya yi shiru da bakinsa, sai da gari ya waye, Annabi Yusufa sai ya ce a zo a auna musu ainihin abinci a sallame su. Aka zo aka auna musu abincinsu. Bayan an auna, Annabi Yusufa ya gaya wa ainihin Binyaminu cewar zan ɗau muduna da nake awo da shi, za a sa shi a cikin kayanka, saboda ina son ka zauna tare da ni. Za ka zauna tare da ni? Binyaminu ya ce, "Ya Yusufa, zan zauna tare da kai." Ya ce, "To amma ka ja wannan kai shiru, zan wani hukunci akan al'amarin." Ya ce, "To Yusufa." Ai kuwa Annabi Yusufa aka zo aka yi wa ‘'yan uwansu au. Bayan an yi au, Annabi Yusufa ya ɗauki mudunsa ya sa a cikin kayan Bunyaminu ba tare da shauran ‘'yan uwansa sun sani ba. Annabi Yusufa ya ce, "To na sallame ku, na kyautata muku, an yi kaza, an yi kaza, idan kun koma ku ce ina gaishe da mahaifinku." Suka ce, "To." Bayan sun tafi, Annabi Yusufa ya ce, "Kai, ina muduna da nake awo da shi?" Aka ce ba a gan shi ba. Annabi Yusufa ya ce, "To duk ayarin da aka yi musu awo, aka sallame su, a kirawo su, a zo a yi caje." Aka je aka kikkirawo ayarurruka suka dawo. Annabi Yusufa ya ce, "An nemi muduna an rasa, don haka kowa ya kwance kayansa a duba." A kwance kayan wannan, a kwance kayan wannan, ba a gani ba, a wance wani wannan, ba a gani ba. Annabi Yusuf ya ce, "To ai waɗannan, ai mutane ne masu karamci, ai waɗannan zai wahala ma a samu muduna a cikin kayansu, a sallame su." Ma'ana ‘yan uwansa yake magana. Ai kuwa an sallame su, sai wani ya ce, "Ya mai mulki, ya kamata dai a duba." Annabi Yusuf ya ce, "Kuma gaskiya ne. Kai, ina Yahuza, Sham'unu, kuna ina Lawi?" A dawo, aka dawo da su. Annabi Yusuf ya ce a kwance kayansu a duba. Suka ce, "Ya mai mulki, ai mu fa ‘'ya'yan annabi ne, ba za mu sata ba." Annabi Yusuf ya ce, "Na yadda da ku, amma dai a dai duba dai." Aka kwance kayan Yahuza, ba mudu, kayan Lawi babu, kayan Sham'unu babu, kayan aka dinga, sai da aka zo na Bunyaminu. Sai Yusuf ya ce, "To ai wannan ƙaramin su ne, ai da wahala ma a samu muduna a ciki, kai ku sallame su." An ɗora kaya, Annabi Yusuf ya ce, "Kai, dan dai a fita daga zargi, shi ma dai a duba." Ana duba kayan Bunyaminu, sai ga mudin Annabi Yusuf a ciki. Ai kuwa ‘yan uwansa suka ce, "La la la, to daman shi ma ɓarawo ne, kamar yadda ɗan uwansa Yusufa shi ma yake." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Annabi Yusufa ya ji sun ƙara maimaita wannan kalmar a gabansa. Annabi Yusufa ya ce, "Kai, har yanzu ‘yan uwana suna nan akan wannan gacin nasu." A taƙaice, Annabi Yusufa ya ce, "To, tunda an samu muduna a cikin kayan ɗan uwanku, Menene hukuncin wato wanda ya ɗauki kayan a shari'ar mahaifinku? Ai kun ce annabi ne. Sai suka ce gaskiya ne, ai a shari'ar mahaifinmu idan wane ya ɗau kayan wane, to wannan wanda aka ɗaukar wa kaya yana mallakar wanda ya ɗaukar masa kayansa. Sai Annabi Yusuf ya ce, to tunda an samu muduna a kayan ɗan uwanku, kun ga kenan zan yi amfani da shari'ar mahaifinku don na yi adalci, don haka zan mallake shi, zai zauna a hannuna. Sai suka taso suka ce, ya Yusufa, ya kai adalin sarki, ya kai sarki mai karamci, muna neman afuwa da adalci a wajenka, kada ka riƙe ɗan uwanmu Bunyaminu. Duk wanda kake so a cikinmu ka riƙe, amma ka ƙyale Binyaminu mu koma da shi, saboda mun ɗau alƙawari ga mahaifinmu cewa za mu dawo masa da ɗansa Bunyaminu. Yanzu idan muka koma babu Bunyaminu, me za mu ce ga mahaifinmu? Don haka ka riƙe wani a cikinmu. Sai Annabi Yusuf ya ce, ai ba zai yiwu ba, wanda ya yi laifi daban, wanda za a hukunta daban, ai ba zai yiwu ba, in aka yaka ai ba a yi adalci ba. Don haka zan riƙe Bunyaminu a nan, ku tafi, Bunyaminu ya zama a hannuna. Don haka waɗannan ‘'yan uwa na Annabi Yusufa suka ce, a'a, ka yi haƙuri. Sai ainihin Yahuza ya ce, to ya ku ‘yan uwana, abin da yake akwai, tun daga abin da ya faru, ku koma izuwa ga mahaifinmu, ni zan zauna a nan garin Misira tare da wannan mai mulki, tare da ɗan uwanmu Binyaminu. Ku ce da mahaifinmu ga abin da ya faru da ainihin ɗansa wato Bunyaminu. Don haka idan baba ya ce ina ina, ku ce ni na zauna a can har sai al'amarin Allah ya tabbata. Don haka ku gaya wa baba gaskiyar al'amari, in bai yadda ba ya aiko a tambaya an shi me ya faru. Don haka Annabi Yusufa ya riƙe ainihin Bunyaminu, ga Yahuza ya zauna don jiran hukuncin Allah, ga ‘'yan uwan Annabi Yusufa sun tafi zuwa ga gida wajen mahaifinsu Annabi Yaquba, a tare da su babu Bunyaminu, kuma sun ɗau alkawarin za su dawo da Bunyaminu ga mahaifinsu. To ya za a yi? A nan za mu kwana. Idan suka koma babu Bunyaminu, me za su ce wa baba Annabi Yaquba? Kuma Annabi Yaquba me zai ce da ainihin ‘'ya'yansa? Wani hukunci zai, wani yaya al'amarin zai kasance a zamanmu na gaba? In Allah subhanahu ta'ala ya yarda, za a ji yadda al'amarin zai kasance. ‘Yan uwa, a wannan gaba dai har yau ina so in ƙara sanar da ‘yan uwa cewa idan muka kai gaci ga ƙissar Annabi Yusufa, za mu ɗau ƙissar Annabi Jarjisu, Jarjisu Nabiyullah, za mu ji shi ma yadda aka fafata da wannan Annabi Jarjisu. Idan Allah subhanahu ta'ala ya sa mun kai gaci, za mu ji yaya tarihin.